بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka da muke haɗuwa da wannan huskoki masu albarka, ba don komai ba sai don mudarasa na wannan littafi mai albarka, littafin Hirzul Amani wa Wajhu Tahani na Imam Abul Qasim Ash-Shatibi rahmatullahi alaihi. A karatu mu da ya gabata mun kai ƙarshen wato babi mai bin na ƙarshe cikin babu ba na wannan littafi usul nashi. Yanzu za mu shiga babi na ƙarshe insha Allah ta'ala, shine babu al-ya'ati zawaid. A su wannan ya'o'i mun ya'atul idafa, yanzu kuma ga an ce musu ya'o'i az-zawaid, wanda su ne a Hausance muke ce ma ya zawaidi, ya wadda ke ƙara ta aka yi. Za ga Alƙur'ani sai dai a yi wata ya alama ta ba ya ce tabbatatta ba. Bambancin ita ya za'ida da ita ya idafa, ita ya idafa tabbatatta ce, tana nan tabbace rubuce ga Alƙur'ani. Sabanin qurra'u suka samu akan ta bainal fatih ne wal iskan, bainal fath was sukun, bainal fath was sukun ko iskan. Amma ita wannan bambancin da aka samu tsakanin qurra baina al hadf wal ithbat ne, tabbatar da ita ko shahita. Wasu sun tabbatar da ita, wasu kuma sun shafe ta. An fahimta ko? Sannan ita ya'atu zawa'id tana zuwa a cikin sunaye, kuma tana zuwa a cikin wato ayyuka, amma ba ta zuwa cikin haruffa. Ita ko yawal idafa kaga akwai ta cikin suna, akwai ta cikin fi'ili, akwai cikin harafi, amma ita ba ta zuwa cikin harafi, ita wannan ya'u za'ida din. Sannan za mu ga ita al-ya'u za'ida din, me yasa aka wato ba tabbata bace, mahdhufa, shafafa ce a cikin mushaf. Za mu ga idan ka je mushaf ba za ka ganta ba tabbaci, sai dai a yi wata ya alama, a yi wata ya karama wadda ita kaga ya idafa za ka ganta rubuce tabbatattar ya ɗinta. An fahimta ko? Wannan ne a cikin bambance bambance da a tsakanin ita yawal idafa da kuma ita ya'u za'ida. Za mu je dai bayanin ta kwata hilla insha Allah ta'ala, kamar da shi al-Imam Shatibi zai mana bayani. Sannan ita ya'u za'ida haga asliya ce, asliya ce, tana kasancewa asliya kai, tana kasancewa kuma za'ida. Wani waje za ka ganta asliya, wani waje za ka ganta za'ida. Amma yawon idafa ita ba ta kasancewa sai za'ida, ko da yaushe za ka ƙari ne, shi yasa an ga tana ɗaukar matsayin ha'un ko kafin, ƙari ne ga asalin kalma ɗin. Amma ita yawon za'ida tana zama asali ga kalma, ta zama cikin asalin kalmar take, kuma tana zama ƙari. Kaga ta bambanta da waccan ɗin. Akwai bambance-bambance wajen guda huɗu da malamai suka faɗa akan abin da ya shafi bambanci tsakanin ya'ul idafa da ya'ul za'ida. To za mu shiga cikin abiyat ɗin da Imam Shatibi ya kawo mana a cikin wannan manzuma tashi. Yace wa dunaka ya atin tusamma zawaidan li'an kunna an khatt al masahif ma'zila. Yace wa dunaka, wannan ismu fi'il amri ne, bi ma'ana khudh. Wa dunaka ya atin, ya ce ai kamar ya ce ma khudh ya atin, ka karɓi wasu yawo'i wanda su wannan yawo'i din tusamma zawaidan, ana ce musu na ƙari. Saboda me? Kamar kace to saboda me aka ce musu ya'o'i na ƙari? Sai ce li an kunna an khatt al masahif ma'zila, saboda sun kasance ga rubutun mushaf keɓance, ma'zil wanda ya keɓanta, keɓance suke, ba wai an tabbace suke ba, za a gan su keɓance haka. An fahimta ko? To shine sai Allah shine ce muna aliya'atu zawaid hiya aliya'atu almutatarrifa. Ita ya'u za'ida ita ce wadda a gefe ala rasm al-mushaf, az-za'ida ala rasm al-mushaf al-uthmani, wadda ke za ka ƙari ce ita bisa ga rasm al-uthmani, bai ayi ta tabbace ba, sai dai ayi ta gehe alama cewa ƙari ce. Wal farqu bayna ya'at al-idafa wal ya'at az-zawaid min arba'ati awjuh. Jakoskoki guda huɗu wanda ke bambancewa tsakanin ya'ul idafa da ya'at az-za'ida, sunan da na yi bayani. Huska ta farko, anna ya'at az-zawaid takunu fil asma. Ita ya'atu az-za'ida tana ana samun ta a wato ta ya zawaidi, ana samun ta cikin suna, kama adda'i kaga suna ne, aljawari kaga suna ne. Wa fil af'al, Ana samun cikin fi'ili, ya'ti, yasri, ata ya'ti, sara yasri, ko asra yasri misali. Wala takunu fil harfi, ba ta kasancewa cikin harfi, bi khilafi ya'ati al-idafa allati takunu fil ismi wal fi'li wal harf. Za mu ga al idafa ana samun cikin suna, ana samun cikin fi'ili, ana samun ta cikin mi, cikin harafi. Kaga minni a harafi ne, inni kaga a harafi ne, fiya kaga duk harafi ne, anni, ga sunan dai duka. Amma ba za ka samu irin wannan ba ga ya'uz za'ida. Sai bambanci na biyu, ya atu zawaid mahdhufatu min rasm al-mushaf. Za ga ita ya'uz za'ida, ya zawaidi, shafaffa ce a cikin rasm al-mushaf, bi khilafi ya atu al-idafa inna thabita. Ita kan ya'ul idafa ga ta nan karara, kowa na gani, ko makaho ya taba zai ji ta. الثالث, na uku, al-khilafu fil ya'at zawaid, sabanin da aka samu tsakanin qurra ga ya'atu zawaid bain al-hadf wal ithbat ne, wasu shafe ta, wasu tabbatat. Amma ya'atul idafa fa inna al-khilafa fiha da'irun bain al-fath wal iskan. Sabanin da aka samu qurra, wasu yi sukuni, wasu yi fataha ne. Ar-rabi', fuska ta huɗu wa bambanci tsakanin ya'atul idafa da ya'atul zawaid: al-ya'atu zawaid takunu asliya, tana kasancewa a asalin kalma din, kamar al-munadi, nada yunadi munadi, nada yunadi munadi, ka gani ko? Yawma ya'ti, kaga ya'ti, ata ya'ti ne, kaga ya'un tana cikin asalin kalma din. Wata kunu za'ida, kuma tana kasancewa za'ida, kama wa'idi, kaga alwa'idu ne, wa'ada ya'idu wa'id, kaga kenan za'ida ce. Nuzuri, kaga nuzur, nazara yunziru, munzir ko nuzur, kaga jam'i na wato nuzur, nuzur. An fahimta ko? To kaga duk dai wannan an kaga asalin kalma din babu ya'un, kenan za'ida ce. Yace wa inna ma tusamma za'ida, ana ce mana ya'u zawaid, ana ce mata ya zawaidi din, li'annaha lam tursam fil mushaf, an ce mata ƙari saboda asalin mushaf na Uthmani babu ita, yasa ake ce mata ya'un za'ida. An fahimci wannan ko? Amma ya'atul idafa fala takunu illa za'ida, kuma ya'ul idafa ba ta kasancewa sai za'ida, duk aka ganta ita ba asalin kalmar bace. Mun fahimci wannan ko? To zai Imamu Shatibi zai faɗa mana sharuɗa na ƙurra baki ɗaya akan ita wannan, sai wannan sharuɗa ƙa'ida ce mutarida, zai ga maka sai ka tafi akan ta. Yace wa tathbutu fil halayn durran lawami'a bi khulfin wa ula an-naml hamzatu kammala wa fil wasl hammadun shakurun imamuhu wa jumlatuha 62 fa'qila. Yace wa tathbutu, ita ya'u zawaid tana tabbatuwa fil halaini, a cikin hali guda biyu, halatul wasli da halatul waqfi. Gawa ga durran lawami'an, wa ad-durran Imam Ibn Kathir, wa allawami'an Hisham. Sai ta bi khulfin, shi Hisham ya da saɓani, tana tabbatuwa a hali biyu a wajensa, amma kuma yana da akasin haka nan din. Amma wa ulan namli, wato ya'u za'ida ta farko a cikin suratul namli, Hamzatu kammala, Imamu Hamza shi ma ya kammale, ya bi durran lawami'an. An fahimta ko? Ya kammale, ya yi wato ya tabbatar da ya ga waslu, ya tabbatar da ita kuma ga waqafu. An fahimta ko? Wa fil wasli Hammadun shakurun imamuhu. Amma halatul wasli, tabbatar da ita yawon din halatul wasli banda halatul waqfi, to Hammadun shakurun imamuhu. Waye Hammadun? Abu Amr al-Basri. Waye Shakurun? Hamza wal Kisa'i. Waye imamuhu? Imamu Nafi. To ka kenan Imamu Abu Amr al-Basri da Imamu Hamza da Kisa'i da Imamu Nafi suna tabbatar da wannan ya'u zawaid halatul wasli. To sai malai ya ce mana wa jumlatuha 62 faqila, gaba ɗaya atu zawaid din guda 62 ne, 62 faqila, ka hankaltu ka natsu dan ka gane. An fahimta ko? Sai malai ya ce mana alqaidatul amma, wannan ƙa'ida ce ga mamma li madhahib al-qurra, ga madhhabobin qurra, fi ithbati al-ya'ati zawaid, wajen tabbatar da yawon ta zawaid, aw hadfiha ko shafi ta, ala nahwi tali, akan wannan kwatankwaci da zai gaya maka. Awwalan, ya ce abu na farko, annama yuzkaru li Ibn Kathir fi hadha al-babi, abinda ake ambato ga Ibn Kathir a cikin wannan babi, min al-ayati zawaid, na ya'un ta zawaidi, fa huwa yuthbitu fil wasl wal waqf. Duk abin da kaji an ci ga Ibn Kathir, to yana tabbatar da yawon din ne waslan wa waqfa. An fahimta ko? Sannan wa thaniyan, na biyu, Hishamun shine lawami'an din, yuthbitu ma yuthbituhu min hadhihi al-ayati fil halaini, yana ainihin tabbatar da duk abin da Ibn Kathir ke tabbatarwa a cikin halin guda biyu, bi khilafin, amma da saɓani, wato yana da akasin haka nan din, amma yana wato in ka faɗi akasin wannan, to huska ce shi ta biyu. Huska ce ta farko yana tare da Ibn Kathir, Yana tabbatawa kamar da Ibn Kathir ke tabbatawa, sannan yana hazfi wato kamar da sauran qura'u ke ka bi khulfin anhu kenan. ثالثا na uku, Hamzatu yuthbitu ma yuthbitu min hadhihi al-ayat waslan wa yahdhifu waqfa. Imam Hamza yana tabbatar da duk abin da Ibn Kathir ke tabbatarwa, amma halatul wasli yana shafe wannan hamzatul abin nan ya'ul idafa ɗin, ya'ul abin nan ya'ul za'ida ɗin, yana shafe ta halin waqafi, sai waje ɗaya, illa kalima, sai kalma ta qala atumidduna bimal, shine ya ce wa ulan namli, ita ce atumiddu, dan akwai fama atani Allah, to ga qala atumidduna bimal ita ce ta farko. An fahimta ko? To yana kenan tabbatar da ita kamar yadda wato Ibnu Kathir ke tabbatarwa fi suratul fa innahu yuthbitu waslan wa waqfa. Idan kana karatu da qira'a ta Imam Hamza zaka ce fama qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum. An fahimta ko? Qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma آتيكم. Kaga wannan Hamza kenan. In Ibnu Kathir ne, qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum. Kaga Ibnu Kathir kenan. Kenan wa hadu Ibnu Kathir ga fama atani Imam Hamza, kuma nan kadai ne. Saura duk wajen wasu da ke tabbatarwa wajen waƙafi zai yi hazfi kamar da saura ke yi. Amince wannan ko? Sai ce to thalithan na uku, rabi'an kai na huɗu, Abu Amr wa Nafi' wal Kisa'i, sune Hammadun Shakurun imamuhu, yuthbituna ma yuthbitunahu waslan, suna tabbatar da abin da su Imamu Hamza da Imamu Ibn Kathir da Imamu Hamza ke tabbatarwa halin waslu, wa yahdhifunahu waqfan, amma in waqafi za su yi harfin wannan yawon ne. An fahimci abin da ke ne ko? Khamisan na biyar, baqil qurra, in ka cire Ibn Abu Amr al-Basri, ka cire Imamu Nafi', ka cire Imamu al-Kisai, ka cire Imamu Hamza, ka cire wato Imamu Ibn Kathir, ka cire Hisham, an fahimta ko? To sauran qurra'u suna yahdhifuna fil halaini, suna shahi wannan alhamza, wannan yawon din a cikin hali waqafan wasu suna shahiwa, illa ba'd kalimatin, ya ce sai dai wasu 'yan kalmomi kaɗan, sai ya ce tafsila insha Allah, ya ce bayanin sun rarrabe zai zo ma nan gaba kaɗan. Wa jumlatul ya'ati, wato jumlar su ya'o'in nan da ake tabbatarwa ko a shafe, wato 62 ya'an, ya'un 62 ne. Kuna tare da ni, Malam Kabir? Alanta ma'ana? Allahu musta'an. To sai ce fa yasri ila da'i al-jawari al-munadiyah ɗiyan yu'tiyan ma an tu'allimani wala. فيسري إلى الداعي الجوار المنادية ديا يؤتيا مع أن تعلمني ولا وأخرتني الإسرى وتتبعا سماء وفي الكهف نبغي يأتي في هود رفلا. وأخرتني الإسرى وتتبعا سما وفي الكهف نبغي يأتي في هود رفلا. سما ودعائي في جناح وهديه وفي اتبعون أهدكم حقه بلى. وإن ترني عنهم تمدونني سماء فريقا ويدعو الداعي هاك جنا حلا. وإن ترني عنهم تمدونني سماء فريقا ويدعو الداعي هاك جنا حلا. Yace fa yasri ila da'i, yanzu zai fara ɗaukar su guda guda. Yace fa yasri ila da'i aljawari almunadi yahdiyan yu'tiyan ma an tu'allimani wala wa akhartani al-isra wa tattabi'an sama. Wa fa yasri, kalmar yasri can cikin suratul Fajr, wal layli idha yasr. Ga Ibnu Kathir za karanta shi wal layli idha yasri. An fahimta ko? Bisa ka'ida ce dan ya ce yawa waslan wa waqfa, waslan wa waqfa. Wani bai ce a hujjaka wa tathbutu fil halayn durran Lawami'an, shi lawami'an bi khulfin. In ka ce wallaili idha yasri, Ibnu Kathir ne da wa? Da Hisham bi khulfin anhu. Haka nan muhti'ina ila da'i, muhti'ina ila da'i, Ibnu Kathir, Ibnu Kathir da Hisham bi khulfin anhu. Amma ya ce muhti'ina ila da'i yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir, wane ne? Ibnu Kathir da Hisham da Hammadun Shakurun imamuhu. An fahimta ko? Saboda waslu an kai haka. Shi ma an ce wallaili idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Kaga na haɗa Ibnu Kathir da Hisham da Hammadun Shakurun imamuhu. Mun fahimta ko? Haka nan almunadi yawma ya amina ne, yawma yunadi almunadi, yawma yunadi almunadi min makanin qarib. Kaga duna haɗa su baki ɗaya, da durran da lawami'an da shakurun da Hammadun Shakurun imamuhu. To amma nace yawma yunadi almunadi, kaga Ibnu Kathir ne kawai da Hisham bi khulfin anhu. Amma ya ce yawma yunadi almunadi min makanin ba'id, sauran qurra wani ba waɗannan ba. To yahdiyan, mene yahdiyan? Yahdiyani li aqraba min hadha, asa rabbi an yahdiyani, yahdiyani li aqraba min hadha rashada. Kaga in kana karatu da qira Ibnu Kathir zaka bazi da qummu, zaka ce yahdiyani li aqraba, yahdiyani, asa rabbi, asa rabbi an yahdiyani, rabbi za a ce, saboda can in kuna tuna baitin mu ya al-idafa, su ne ke mata fataha in ta zo da hamzatul qat'i bil fath? Baitin ne kaso. Baitin za ka kawo, ana kawo baitin ka gama. Sama fathuha illa wa mawadi'ahum mala. Sama ahli sama ne kawai. Kaga shi Ibnu Kathir a cikin ahli sama, saboda ka qul asa rabbi an yahdiyani, qul asa rabbi an yahdiyani, inda kai waqafi, qul asa rabbi an yahdiyani li aqraba, qul asa rabbi an yahdiyani li aqraba. Kaga Shakurun Hammad sun shiga. An bayyana ko? Yawwa. So sai a dawo ga ita yawon idafa, a cire waɗanda ba su mata fata, dan sama fatahu ne kawai, ahlu sama ɗaya ne. Wanda bai cikin ahlu sama kuma sai ba za a ce asara biya ai kamar irin shi Hamza da shi Imam al-Kisai. Kaga sai a ce qul asa rabbi an yahdiyani li aqraba, kaga Hamza da Kisai kenan. An fahimci wannan ko? To ya ce ma an tu'allimani, yu'tiyan, yu'tiyan, ina yu'tiyan tazo? Cikin suratul Kahfi ne. An yu'tiyani rabbi khairan minha, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, an yu'tiyani khairan min jannatik, fa asa rabbi an yu'tiyani. Ibn Kathir ne da Hisham bi khulfin anhu. Amma nace fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, kaga Hammadun Shakurun imamuhu da Ibnu Kathir da lawami da sun shige. Illa kawai sai mu dawo mai gyara ga an yi fasa rabbi, a cire shi Shakurun, dan shi bai cikin masu cewa rabbi an yi, dan bai cikin Ahlus sama. Yawwa, shine sai ce kuma na'am, sai tu'allimani, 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 an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Kaga an tu'allimani, an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, an tu'allimani, Ibn Kathir da lawami'an da Hisham. Amma ance an tu'allimani mimma.
علمت رشدا. Waslu kenan, shakurun hamadun ibada wayancan ɗin. Amma ce fa'asa rabbukum an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, kaga albaqun. Wa akhartani al-isra la in akhartani ila yawm al-qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Wadda a cikin suratul Isra ya kauce mata ga waccan walan amiya ne, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asashiyasa cikin Isra akhartani, la in akhartani la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. To kaga ma cewa la in akhartani sune
Su ne
Yawwa, su kuma sauran qurra ya shakuru rahman a waslu waqslan wa waqfan la in akhartani Ibn Kathir ne da Hisham bi khulfin anhu. Sannan ga halatul wasli a shakurun hamadu imamuhu. To watattabi'an sama, watattabi'an, ina tattabi'an tazo? Alla tattabi'ani afa asaita amri, alla tattabi'ani afa asaita amri. An fahimta ko? Ahlu sama suke mi suke tabbatar da aliya ga wannan waslan wa waqfa. An fahimta ko? Ahlu sama suke tabbatar da yawon ɗinsu, amma ko akan asalinsa. Ahlu sama ko akan asalinsa kenan. In ka zo a Allah tattabi'ani, shi Imamu Ibn Kathir cikin ahlu sama yana akan asalinsa. Ko wani kaji an haɗi ya riga haɗa maka ka'ida tun farko. Idan ce Ibnu Kathir ko cewa Bazzi ko Qumbul, to asalinsa sadarwa ke waslan wa waqfan. An fahimta ko? Tabbatar da ita yawon ɗin yake yi waslan wa waqfan, tabbatar da ita yake waslan wa waqfan. In ya ce ma Hamza da Kisa'i asalinsu suna tabbatawa waslan. In ya ce ma Imamu Nafi asalinsa yana tabbatawa waslan. An fahimta ko? A me sai wane ne kuma? Shakurun Hamma, sai Abu Amr al-Basri shi ma yana tabbatawa wato waslan la waqfan. An fahimta? To nan da ya ce sama kowa akan asalinsa kenan suna tabbatar da wannan yawon Allah tattabi'ani. Ibn Kathir yana tabbatar da ita waslan wa waqfa. Bai kawo Hisham ba, bai cikin su. Saura kaga sewa Abu Amr al-Basri yana tabbatar da ita waslan ba da waqfan ba. Sewa kuma sai Imam Nafi yana tabbatar da ita waslan ba waqfan ba. Shikenan. Wa fil kahfi nabghi ya'ti fi hudarufila yati wa fil kahfi, haka nan a cikin suratul kahfi, qala dhalika ma kunna nabgh. Wa ke tabbatar da ya'un a cikin nabgh? Shine rufila. Rufila Imam al-Kisai me asali ne yana tabbatar da ita waslan ba waqfan ba, da yana cikin shakurun. An fahimta ko? Ya'ti fi huda, haka nan yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi. Ya'ti wake tabbatar da ita shine rufila waslan la waqfan. In ya zo yin waqafi zai ce qala dhalika ma kunna nabgh, yana tare da saura. Amma in zai wuce qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi yawma ya'ti. In zai waƙafi ne dan ba tabbatar da take ba rufila. To sai ce sama, rufila sama, kaga an samu ƙari. Ahlus sama can da Imamul Kisa'i sama bai tare, wato Imamul Kisa'i bai tare da su, amma nan wurin sai zan rufila sama. Dan ce ya ce wa fil wasli Hammadun shakurun imamuhu. Kaga Hammadun shakurun imamu, yanzu wa ba ciki? Nafi' kawai abba ciki. Imamu Nafi' ba ciki. Imamu Nafi' yana ciki tuna cikin ahlus sama. To wa ba ciki?
Akwai Asim.
A ba ciki ba, nan wurin nake magana cikin wancan wa shakurun Hammadun imamu huwa ba ciki.
Cikin waɗanda
Cikin wannan akwai yanzu rufila sama.
Kowa ya shi.
Eh.
Sun shi Hamad Abu Amr Imamu Warsh Nafi sai kuma Shakurun.
Ibnu Kathir abba ya ciki. Ibnu Kathir abba ya ciki, dan can ba Ibnu Kathir, amma yanzu an samu ƙari har da Ibnu Kathir ana. Ka fahimta ko? Shakurun, Hammadun, imamuhu Hamza wal Kisa'i, kuma sannan na ba Hamza.
Ba Hamza nan kuma.
Can an ce can an ba Imamu ba Ibnu Kathir, dan Shakurun, Hammadun, imamu Abu Amr al-Basri, da Hamza da Kisa'i da kuma wa da Imamu Nafi. To nan kuma haka Imamu Nafi, Imamu Ibnu Kathir da kuma ainihin Imamu Abu Amr, sannan da Kisa'i. Kaga babu Hamza a nan wurin. Kenan Imamu Hamza shi ya ta ga wannan. Yawwa, to kenan yawma ya'ti la takallamu nafsun qala dhalika ma kunna nabghi rufila sama. An fahimta? Rufila sama, Imamu Kisa'i da Ahlus sama suke karanta shi, kowa akan aslinsa. Ahlus sama Ibnu Kathir na cikin su, saboda shi yana tabbatar da wannan yawon din waslan wa waqfa. An fahimta ko? Kenan Imamu Hamza, Imamu Abu Amr al-Basri da Imamu Nafi' da Imamu al-Kisai suna tabbatar da wannan ya'un waslan la waqfan. Amma shi Ibnu Kathir yana akan aslinsa, su ma suna akan aslinsu. An gane? Yace wa du'a'i rabbana wa taqabbal du'a wa du'a'i fi janahul wihadihi wa afi Hamza wa ajana Warshu wa ahulwi hadihi wa ahulwi wa ahadihi Bazzi. To rabbana wa taqabbal du'a'i, rabbana wa taqabbal du'a'i, masu tabbatar da wannan yawon din sune Imamu Hamza da Imamu Warshu da Imamu Abu Amr al-Basri da Imamu al-Bazzi. Bazzi yana tabbatar da ita waslan wa waqafan akan asali ne. Mun fahimta? Shi kuma Imamu Hamza yana tabbatar da ita waslan, shi kuma Abu Amr al-Basri yana tabbatar da waslan. An fahimta ko? In kana karatu da qira'ata Bazzi, qira'a riwayar Bazzi an Ibn Kathir, zaka ce rabbana wa taqabbal du'a'i, haka zaka karanta shi. Amma in kana karatu da qira'a Hamza ko qira'a wa Warshu, riwayar Warshu, ko kuma riwayar Abu Amr, qira'a Abu Amr al-Basri, zaka ce rabbana wa taqabbal du'a, kamar saura waqfan. Amma waslan ha ربنا وتقبل دعائي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. مثالي كاكا سادت waslan su za su tabbatar da wannan yawon din, amma waqfan za su karanta kamar saura. An fahimta? Yace wa fittabi'uni ahdikum haqquhu bala wa fittabi'uni, ittabi'uni ahdikum sabilar rashad haqquhu suwa haqquhu.
Abu Amr al-Basri. Yake haqqu fi.
Wa makkinu haqqun fihi wa ibn ala Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri. Bala wa abala Qalun. Kenan da Abu Amr al-Basri da Imam Ibn Kathir da Qalun suna tabbatar da wannan ya'un ta zawa'id, ya'un za'ida. Ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad, sai ce ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad. Kowa akan matsayinsa ga maddul jaiz al-munfasil. Kaga shi Ibn Kathir yana cikin masu yin qasr, sai ka ce ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar, ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad, Bazi da Qumbul. An fahimta ko? Shi kuma Abu Amr al-Basri ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad, ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad. In kai kasur ka hada Abu Amr al-Basri fuska ce da kuma Bazzi qawlan wahidan. An fahimta ko? To sai shi kuma Qalun. Qalun kaga ga maddul munfasil yana da fuska nawa?
Yana da kasur da
Yana da qasr da fawaq al-qasr, yana kuma at-tawassul. Yawwa, Kaza kan tashi ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rashad. To amma ayin halatul waqf ne fa. Kaga za ka ce ya qaumi ittabi'uni, wane ne wannan? A'a, inda alwaqfi. Ya qaumi ittabi'uni inda alwaqfi. Aku akan asali zaka doka. Wa tathbutu fil halayn durran. Yanzu nan ba ya ce wa fi tabi'uni ahdikum haqquhu ba, Ibn Kathir na cikin ba. To Ibn Kathir shi zai shi zaka dagare dan shi tathbutu fil halayn akan sai ka tsaya akan asalin sa. Ya qaumi ittabi'uni, Ibn Kathir ya tabbatar da ita waslan wa waqfa. An fahimta ko? To sai Abu Amr yana tabbatar da ita waslan, suka ce ya qaumi ittabi'un, da shi da Qalun duk suna waje ɗaya, suna tabbatar da ta waslan ne la waqfan. Dan imamuhu, Imamu Nafi' Warshi ne da Qalun suna tabbatar da waslan. To yanzu ga Bala yana cikin masu tabbatar da yawon kenan, amma waslan ba waqfan, dan ga abin da asali ne. Dan wace ya ce ma ka'ida ce amma wanda ya kamata ka riƙe ka tafi akan ta. Duk sanda ya faɗa ma shakur wanda ya zan cikin Hammadun Shakurun imamu ne, to ka ɗauki ka'ida ce. Ka'ida su suna tabbatar da wannan ya'ul idafa da ya'ul zawaid waslan ba waqfan ba. Duk sanda ka ji durran da lawami'an, in durran ne to qawlan wahidan ne yathbutu fil halaini, lawami'an yana bi khulfin anhu. An fahimta? To sai ya ce wa in tarani anhum, su haƙu bala ɗin nan. Wa in tarani anhum, in tarani ana aqalla minka malan wa walada, suna karanta shi kowa akan asalinsa. In kana karatu da qira Ibnu Kathir da kace in tarani ana aqalla minka malan wa walada, in tarani, in kace in tarani ana aqalla minka mala ma wa maddu, kaga ya nan wurin ana dangane kace ka shigar da wa a me yake suna qalo ne ya shiga ciki, suke jan ana a wannan. An fahimta ko? Saboda haka da ka ce in tarani ana, to ka hada haquhu bala. Amma in ka ce in tarani waqafi, Ibnu Kathir ne kawai. Kun fahimta? Abun yana sauƙi sai ka raka za ka kiyaye. Malam Kabir, ka gane abin da ake nufi? Hal anta ma'ana? Ta ya ce anhum wa in tarani anhum, to kaga su adda ita tumiddunani sama, tumiddunani sama fariqan, atumiddunani bimal. Dama amma kamar ce wacan ya ce wa ulan namli Hamzatu kammala. Wace ta ulan namli atumiddunani ce, shi yasa ya kawo ta wannan sai hada masu Ahlus sama da shi Hamza, shi yasa shigo nan wurin. Kenan Ahlus sama Ibnu Kathir yana karantawa qala atumiddunani, Ibnu Kathir da Abu Amr da Imamu Nafi' da Imamu Hamza suna karanta qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum. An fahimta? Su waslan suna tabbatar da ta, amma in ba Imamu Ibnu Kathir ba, nan wurin sauran za su karanta qala atumiddunan, qala atumiddunan, saboda min suna hazfinta halatul waqfi. An fahimta ko? Wa yad'u ad-da'i haka janan hala, wa yad'u ad-da'i yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur. Yawma yad'u ad-da'i, ma tabbatar da ya'u za'ida a nan wurin haka haka wa ab haka Bazzi wa ajjanan Warshu wa ahala. Yawwa, ka kumbul bai shigo nan wurin ba. An banci wannan ko? To in ka lura kenan kullun ala aslihi, kowa akan aslinsa. In kana karatu da qira'a riwaya Ibnu Kathir, ruwa ne ko? To wata ta abin nan ba ta ce haka. Idan aka ce haka kaga Bazzi kenan ko? To ala asli, me asalin sa? Yawma yad'u da'i, Yawma yad'u da'i waqfan, su kuma janan hala. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Bazzi da haka janan hala duk sun shige, saboda suna tabbatar da ta waslan. An fahimta? Idan ka ce yawma yad'u da', Ibnu Kathir kawai ya fita, Ibnu Kathir kawai ya fita. To sai ma zai ce mana asharh: athbata Nafi' wa Abu Amr waslan wa Ibn Kathir fil halin. Imam Nafi' ya tabbatar da wato wannan ya uta za'ida da shi Imam da shi da Imam Abu Amr al-Basri, amma ta halin wasl kawai, banda waqafi. Wa Ibn Kathir fil halaini, Imam Ibn Kathir ya tabbatar da yawon din a cikin halin ta guda biyu, waslan wa waqfa, a fil kalimat al-ati, a cikin kalmomin da ata yi. Wal layli idha yasri, Ibn Kathir kenan. Wal layli idha yasr, a sauran qurra. Wal layli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Abu Amr al-Basri da Nafi da kuma Ibn Kathir. An fahimta? Muhti'ina ila ad-da'i, Ibn Kathir. Muhti'ina ila ad-da' dukan qurra. Muhti'ina ila ad-da'i yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir, Abu Amr da Nafi da Ibn Kathir. Kun fahimta ko? Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam, Nafi, Abu Amr, Ibn Kathir. Wa min ayatihi al-jawari, Ibn Kathir. An fahimta ko? Yawma yunadi al-munadi min makanin qarib, ha, Ibn Kathir, Nafi, Abu Amr, sune ahli sama kenan. Yawma yunadi al-munadi, Ibn Kathir. Wa qul asa an yahdiyani rabbi, ha, ahli sama. وقل عسى أن يهديني، ابن كثير. وقل عسى أن يهدين، كل القراء إلا ابن كثير، إلا ابن كثير حالة الوقف دي، إلا ابن كثير da kuma Hisham bi khulfin anhu. Yawwa. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا، فعسى ربي أن يؤتيني. Yawwa, kuna fahimta kenan. Ala an tu'allimani, ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, ahli sama shikenan. Yawwa. To wannan mawadhi guda uku suratul Kahfi. La in akhartani ila yawmil qiyamah, la in akhartani, Ibn Kathir. La in akhartani ila yawmil qiyamah, ahli sama. Alla tattabi'ani afa asaita amri, alla tattabi'ani, alla tattabi'an, باقي القراء. ألا تتبعني أفعصيت أمري، باقي القراء عدا أهل السماء، عدا أهل السماء. ألا تتبعني أفعصيت أمري، كل القراء إلا أهل السماء وهشام بخلف عنه. An fahimta ko? To shine ya ce wa man athbata ya wa kana ba'da hamzatu qat, duk wanda cikin qurra din ya tabbatar da ya'un, bayan ya'un din aka samu hamzatul qat'i, fa yakunu ala asli fil mad al munfasil, zai zama akan asalin sa ga mad al munfasil. In tarani ana aqalla akhartani ila yawm al qiyamah. Yace wa qawluhu wa fil kahfi nabghi ya'ti fi huda rufila sama, ya ce athbata ahlu sama wal kisa'i al ya'a fi dhalika ma kunna nabghi fartadda wa yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni, kullun ala aslihi. Wa qawluhu wa du'a'i fi janahulu hadihi, ay athbata al ya'a fi lafzi rabbana wa taqabbal du'a fi surati Ibrahim, Hamza wa Warsh wa Abu Amr waslan, wal Bazzi fi al halatain ala asli madhhab Shaykh Ibn Kathir. Mai wannan bayani aiko. Wal baquna bil hadf fi al halatayn. Wa qawluhu wa fi ittabi'uni ahdikum haqquhu bala wa in tarani anhum, athbata Ibn Kathir Fil halataini wa Abu Amr wa Qalun waslan aka aslin kuwa kun ga ɗauki asli ne. Ittabi'uni ahdikum sabilar rashad. Kaga nan mu haɗa Ibnu Kathir da Abu Amr da Qalun. Amma ante ittabi qala ya qaum, qala ya qaum ittabi'uni, kaga mun ɗauki Ibnu Kathir ne kawai fi surati Ghafir. Wa in tarani ana aqalla bi surati al-Kafi wa hadhafaha fi al-mawdi'ain al-baqun, sauran qura'u sun yi hadfin su. Wa qawluhu tumiddunani sama fariqan, athbata ahlu sama wa Hamza al-ya. Ahlu sama da qala Imam Hamza sun tabbatar da ya. Qala atumiddunani bimal, qala atumiddunani, Hamza wa Ibn Kathir yuthbitana fil halaini. Da Hamza da Ibn shi Hamza da ma an ga mana wa ulan namli Hamzatu kammala, ai kammala ya saki asalin sa na cewa yana tabbatar da yawon ga wasu ya shahita ga waqfu. To amma ta ulan namli kammala, ya kammale, ya kammala abun, ya kammala sa wannan tabbatar da yawon din ba waslan waqafan kenan. To shi yasa ne ya kawo shi ya ce shi Imam Hamza da Ibn Kathir yuthbitana fil halaini wa Nafi' wa Abu Amr waslan wal baquna bil hadf fil halaini. Kun fahimci bayani da yake ko? Wa qawluhu wa yaɗu ad-da'i haka janan hala, athbata al-ya fi yawma yaɗu ad-da'i ila shay'in nukur, athbataha al-Bazzi shine haka fil halaini. Janan Imam Warshu wa Warshun wa Abu Amr hala waslan, su suna tabbatar da kowane dai ka'idan nan da ya saka ma harko ita za ka riƙe ba. Kowane ka gani to akan asalin shi za ka koma. Yana tabbatar da ita halaini Ibn Kathir, yana tabbatar da ita waqafa waslan wannan Shakurur Hamadun imamuhu. An bace wannan ko? To sai mu je gaba. Yace wa fil fajr bil wadi dana jarayanuhu wa fil waqf bil wajhayn wafaqa qumbula. Kun wata hikima, ya ce wa fil fajr bil wadi, wato a cikin rafi sun kware da na jarayanuhu, wato cikar rahin nan ta kusa, kamar damana ta kusa kama, rafin nan da kuka gani waje kaza ta ya kusa cika, amma zai zan kuma zama ana zai ba da ba. Wa fil fajr bil wadi, can kalmar muna ne alladhina jabu sakhra bil wadi, to ya ce wacce na cikin suratul fajr da na jara yanuhu, kaga wa addana wa ajjara yanuhu Warshu. Kaga kenan in kana karatu da riwaya ta Bazzi ko Qunbul zaka ce wa alladhina jabu as-sakhra bil wadi. In kana karatu da riwaya Warshu, alladhina jabu as-sakhra bil wadi wa fir'auna dhil autad, shi halatul wasli zaka tabbatar da ya'un, amma Bazzi da Qunbul zaka tabbatar da ita a waslan wa waqfa. Sai ce wa fil waqfi bil wajhaini wafaqa qumbula, wa fil waqfi bil wajhaini wafaqa qumbula. Kenan Qumbul ya yi muwafaqa da wato yana da huska biyu a nan wurin. Kaga da muka ce watha alladhina jabu as-sakhra bil wad, kai Qumbul alladhina jabu as-sakhra bil wadi, kai Qumbul ya kuma asalin sa shi da Ibn Kathir. Alladhina jabu as-sakhra bil wadi, bil wadi Bazzi, alladhina ja Bazzi tare da Qumbul, alladhina jabu as-sakhra bil wad, sauran qurra'u kuma Qumbul na tare da su. Shi yasa ce bil wajhaini wafaqa qumbula. Kun banci abun? Shi asalinsa kamar nan wurin yana tare da asalinsa, shi Imamu Qunbul yana tare da wato Bazzi, yana tare da malamin Ibn Kathir akan bilwadi waqfan. Sannan kuma yana tare da sauran qurra ta shahi wato yawon din, ya ce bilwadi huska biyu gare, yana tabbatarwa kuma yana shahiwa. Shi ya sai yasa ce wa fil waqfi bil wajhaini wafaqa qumbula, wato fil waqfi wato wafaqa qumbulan bil wajhaini. Kun fahimci da bai ko? Kenan huska biyu ga shi Qumbul, ai qaulan wahidan ne shi durran qaulan wahidan yana tabbatawa waslan waqfa. To sai Qumbul nan wurin yana tare da shi, amma kuma sai wata huska ta saura, yanzu kuma yana tare da saura, yana wancan yana wannan. Za mu gani ga sharhi din. Yace azbata Ibn Kathir fil halain wa Warsh waslan al-ya jabu as-sakhr bil wadi fi surat al-fajr, illa annahu ukhtulifa an Qumbul fil waqf fa warada anhu al-hadf wal ithbat. Kaji al-abin yabo Yana hadfi, yana ithbati. In ka ce alladhina jabu as-sakhra bil wadi, Ibnu Kathir ne, waqafi ne muka yi. Alladhina jabu as-sakhra bil wadi, Ibnu Kathir ne bi akmalihi kenan, Bazzi da Qumbul. In ce alladhina jabu as-sakhra bil wadi, sauran qurra gabaki ɗayan su wa ma'ahum Qumbul, ya bi su, yana tare da malami ne ta hannun sadarwa, ya ta tawakafi ne, ya tabbatar da yawon din, kuma yana tare da saura in ba tabbata ba. In kun tabbata, ina tare da ku, in ma an ba tabbata ba, ina tare da ku. Kun bace da abin yanzu. Sannan malami ne ce jabu sakhra bil wadi, ya ce malam ina tare da kai. Sauran kura suka ce jabu sakhra bil wadi, ya ce kuma ina tare da ku. Kun fahimta? Kaga shi ko Ibnu Kathir yana akan asalinsa, yana tabbatarwa ga bilwadi din waslan wa waqfan. In muka ce Ibnu Kathir muna nufin Bazzi da Qumbul. To sai Qumbul kuma ya sake zamaki, yana ta tare malami ne da saura sun ce wa Thamud alladhina jabu sakhra bil wad, ko sai ce kuma ana tare da ku. Kashi ko ina shine yanzu kai kana karatu ka ce alladhina jabu sakhra bil wad, kana karatu da riwaya Qunbul, ba za a ce ka ƙuri dan huska ce ta biyu. In ka ce wai alladhina jabu sakhra bil wadi, ka ce kuma Qunbul ne, za a ce daidai ne, huska ta ce ta ba ta farko. Kun gane abin da ake nufi? Ta ya ce illa annahu ukhtulifa an Qumbulin fil waqf fa warada anhu al hadf wal ithbat, walakinahu yuthbituha waslan. Amma hadal wasli yana tabbatar da ita kamar saura, kamar dan uwa ne Bazzi da kuma Imamu Warshu, bila khilaf. Wa amma zamiluhu al Bazzi, dan uwa ne Bazzi, fa yuthbituha fil halayn bila khilaf. Shi kam bil wadi yake karantawa, ba san zai ce bil wadi, bai tare da masu cewa bil wadi. An fahimta? Wa hadhafaha al-baqun fi al-halayn bila khilaf. Sauran qurra wanda ba wanda aka ambata ba sun shafe ta, wato ba tare da sabanin komai ba. Wa akramani ma'ahu ahanani idh hada wa athquhuma lil mazini udda adala. Ina son kai baiti na 10. Yace wa akramani ma'ahu ahanani, wacce akraman cikin Suratul Fajr, fa yaqulu rabbi akraman, fa yaqulu rabbi ahanan. Yace akramani wanda ata da ahanani idh hada, wanda suka tabbatar da yawon ɗinta idh hada. Wa idh? Nafi. Wa ahada? Bazzi. Shikenan, kaga shi Imamun Bazzi a nan wurin yana tabbatar da tafi akan asalinsa. Fa yaqulu rabbi akramani, Bazzi. Fa yaqulu rabbi ahanani, Bazzi. Shi kuma Warshu, shi kuma wato Imamu Nafi Qalun da Warshu, fa yaqulu rabbi akraman, fa yaqulu rabbi ahanan, fa yaqulu rabbi akramani wa amma idha mabtala, Warshu da kuwa da Qalun, Nafi kenan. فيقول ربي أهانني كلا بل لا تكرمون اليتيم. Kaga Nafi' kenan tare da wa? Da Ibnu Kathir, da Bazzi kai, Nafi' da Bazzi. Yawa, halatul wasl kenan. Yace wa hadfuhuma lil Mazini udda a'dala, shafe su wa'annan ya atu na akramani da ahanani ga Mazini wa Imam wa Mazini. Yawa, amma al Imam al Mazini yusarihu, Imam Abu Amr Basri, to shi shafe su baki ɗaya udda a'dala, an ƙirga shi ne fi zama adalci. Yana shafe su kuma yana tabbatar da su, amma shafe ta fi zama adalci, yana karantawa kamar saura. Fa yaqulu rabbi ahanan, fa yaqulu rabbi akraman, yana shafe su waslan wa waqafa. Dama ai ga wasu, ga waqafi yana shafe ta, amma ga waslu ne ke to a wannan waje akraman, ahanan, waslan, waqafa ga Abu Amr Basri. An ƙirga wannan ya wato ya ita huskar ta hujja ta shi shine a'dal din hujja ta huskar ta fi hujja kenan. Kun fahimta abin da ke nufi ko? Imam Abu Amr al-Basri ba yana cikin ahli sama ba, ba yana cikin shakurun hamadun imamuhu ba. Me aiki ne ga ya atu zawaid, yuthbituha waslan wa yahdhifuha waqfan. To a nan wurin aka ce hadfuhuma, wa'annan guda biyu shahe su garai halatul wasl kenan. Ma halatul waqfi ai mun riga mun san cewa bai hasbin su yake. To hadfuhuma halatul wasli udda a'dala, an ƙirga shi zama adalci. Wannan Kabiru, Anta ma'ana ka bai abin da kini a nan ko? To shine ya ce athbata Nafi, Imamu Nafi waslan, halin wasl ya tabbatar da ya'un, wal Bazzi fil halain al ya في لفظ أكرما فيقول ربي أكرما، وفي لفظ أهانا فيقول ربي أهانا في سورة الفجر. ثم بين الناظم أن حذف الياء في هذين اللفظين لأبي عمرو البصري اعتبر أحسن وأجمل، حين أعدل من إثباتها له، فحينئذ يكون له في الوصل الحذف. كاغا ياسك أصلينسا da abin da asalinsa wa fil wasli Hamadun shakurun imamu. To ga Hamadun nan yaƙi wasl ɗin, yaƙi tabbatar da ita. Fa yakun lahu alwaslu alhadfu fil wasl alhadfu wal ithbat. An fahimta ko? Kenan da huska biyu, da hadfu da isbat. Wal hadfu ashhar, amma shi hadfu ɗin nan shi yasa ce a'dala, wa yahdhifuha waqfan bila khilaf. Amma ga waqafi da ma asalin sa abin nan yake yana shahita. Saboda in ka zo kana karatu da qira'a ta Abu Amr, zaka ce fa yaqulu rabbi akraman, ka kai mi kai hadfu. Fa yaqulu rabbi akramani wa amma, ha ka tabbata wane ne?
Shine da Nafi da
Nafi da Bazzi da Abu Amr. To ina ce fa yaqulu rabbi akramani wa amma. Shi Imamu Abu Amr al-Basri huska ce ta biyu, kuma ita ce ta zama ahsan wa ajmal. An fahimta ko? To wa baqi al-qurra bil hadf fil halin, sauran qurra'u suna hadfi ga duk halin guda biyu. Mu ci gaba, eh mu kai baiti na 10 ko? وفي النمل آتان ويفتح عن أولي حما وخلاف الوقف بين حلا على. وفي النمل آتاني فما آتاني الله خير مما آتاكم. Ita fama atani Allah ta akwai atani alkitaba waja'ala annabiyakum, ha aga ita wacce mutabbata ta ce yawa idafa ce, amma wannan fama atani Allah ya za'ida ce, eh dan akwai masu kanta fama atani Allah. To shine ce wa yaftahu an uli himan wa an Hafsu uli Nafi wa ahiman Abu Amr Basri suna yin fataha ga fama atani Allah, haka suke karanta shi fama atani Allah. Yace to wa khilaful waqfi bayna hulan ala, sabanin sojan waqafi baina hulan ala Hafs, nan ne suke da saɓani ga waqafi. An fahimta ko? A kaga can da ya ce an uli himan, ha Hafsu, Nafi, ha da Abu Amr. Yanzu da ya ce baina hulan ala wa ɗebe warshi ɗaya hita. Yawwa, barakallahu fikum, barakallahu fikum. To shine ya ce qara'a Nafi wa Abu Amr wa Hafs bi ithbat la'i maftuha, sune an uli himan. Fama atani Allah khairun mimma atakum waslan, ha in sun za su sadawa haka za su kan shi fama atani Allah khairun mimma atakum. Amma inda alwaqf, in waqafi ne shi ne cewa khilaful waqfi, fa warda fiha al-hadf wal ithbat, akwai hadfi akwai ithbati an Qalun wa Abi Amr wa Hafs. An fahimta ko? Shine khilaful waqfi bayna hulan, suna da huska biyu. Kana cewa fama atan, fama atan, huska ta ɗaya tawa eh yawwa, wanda kuma sauran ƙura duk suna tare da su. Fama atani, huska ta biyu tasu bayna hulan ala. An fahimta ko? Shi ne ta ce khilaful waqfi bayna hulan ala. An fahimta ko? Amma warshuha yahdhifuha, saboda ba a mace shi masu fataha ba, kuma a mace shi masu saɓani ba. Kaga yahdhifuha fama atani Allahu khairun mimma atakum, kaga warshi kenan. Fama atan, warshi kenan. An fahimta ko? To shine ya ce wa warshu yahdhifuha waqfan bila khilaf.
Yana shafe ta waqfan ba tare da saɓani ba, dan masa yana cikin wato dama asalin shi yana shahiwa ne, ga wasu ne yake tabbatarwa. Wa qara al-qalu wa qara al-baquna bi hadfiha fi al-halayn. Sauran qira'a kuma sun karanta da shafe ita wannan ya'u za'ida a cikin hali guda biyu, waslan wa waqfa. An fahimta ko? To sai mu tsaya anan ko? Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa. Abin da ke so mu gane, shi Warshu yana tare da masu wajen, yana cikin masu fataha, kan mu manta ga sadawa ya tafa ma'atani Allah, kan mu ɗauki cewa shi a'a wajen waƙafi ne kawai ke shafiwa, da yana cikin an uli himan, ai uli kaga Warshu ne da naqalun. An fahimta ko? Saboda wajen halatul wasli atani Allah yake karanta, amma halatul waqfi zai harfi ya ce atan, kenan yana tare da su ga huskar su ta biyu, amma ga ta farko ce atani abai tare da su. To Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaqa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.